Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Adam A. Zango ya faɗi dalilinsa na mayarwa da ƙungiyar Triple R Kannywood, wato ƙungiyar Rarara, martani, dalilin da ya sa ya yi martani a kai. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, a kwana 4 da suka gabata mun kawo muku rahoton da Adam A. Zango yake barranta kansa da wata ƙungiya da kuma jam'iyyar APC, inda ya ce tabbas shi ɗan jam'iyyar APC ne, amma kuma iya wajen Kashim Shettima. Inda yake cewa Kashim Shettima ne ya taimake shi a lokacin da yake neman taimako. Iyakaci idan ka cire Kashim Shettima zai ba shi gudunmawa 100%, ta haka ba zai hana a ce mai shi ɗan jam'iyyar APC ba ne. Amma mutanen da suke alakanta cewa ai shi ma ɗan APC ne kuma zai iya tafiya ƙungiyar Triple R Kannywood, inda ya barranta kansa da wannan ƙungiyar. Sannan ya faɗo shi yanzu ba wai ɗan cikakken ɗan APC ba ne, balantana a ce ba zai tallata wani ba, inda ya ce a'a, shi kowane jam'iyya zai iya tallata ta, domin kuwa a APC in ka cire Kashim Shettima shine wanda ya taimake shi a rayuwarsa. Sannan ya ambaci Janar Abacha, inda ya ce tabbas da a ce ya samu takara to tabbas da sai ya tallata shi, duba da irin taimakon da ya masa a lokacin da ya je asibiti duba shi. Iya wannan abin da ya mai wanda babu wata alaƙa ta taɓa haɗa su tsakaninsu balle har ya je dubansa, amma a haka ya je ya duba shi har asibiti, to wannan abin ya kasa mantawa, inda ya ci alwashin cewar tabbas idan ya fito takara sai ya tallata shi. Sai gashi kuma Janar Abacha bai tsaya ɗin ba. Sai dai Adam A. Zangon ya furta cewa tabbas da a ce ya samu takara ya tsaya, to tabbas a jam'iyyar APDP sai ya tallata shi. Kaga kenan yana APC yana PDP, amma yanzu da bai tsaya ba yana nan yana jira inda rai da rabo. Ta yanda ya tsaya yana da alwashin cewar sai ya tallata shi, duba da irin ƙoƙarin da yi har ya je asibiti ya duba shi. Inda martanin Adam A. Zangon ya faɗi wasu abubuwa wanda a kwanakin baya ce duk masu zaginsa a Kannywood ya daina damuwa, dalili kuwa shine akwai waɗanda ya taimake su a rayuwarsu ta duniya, amma ba za su taɓa cewa ba ma ba za su taɓa ji an zage shi sun ce uffan a kai ba, duba da kar na taliyarsu ya ƙare a gurin mutum, shi yasa ba su fito su mayar mai da martanin abin da ya faɗa akan Adam A. Zangon ba, bayan kuma irin halaccin da ya masu, amma ba sa duba irin wannan. Inda Adam A. Zango dai ya magantu sosai, ba za mu saka muku shirar da aka yi da shi ku ji yanda yake bayani dalla-dalla daki-daki. Ga jawabin nasa kuka saurara.
Ka san wasu lokutan shi shiru baya gyara, amma magana yana iya yin gyara. Dalilin da ya sa kenan, saboda ina ganin mutane ana kullum ana ce musu ni dan APC ne, ni dan APC ne, ana so a riƙa amfani da wannan abun ana yi musu barazana. Eh, ni dan APC ne kuma dan wasu jam'iyyun ne, saboda irin su Al-Mustapha, duk da Allah bai sa ya tsaya takara ba, ni na so a ce da Allah ya sa ya tsaya takara da shi zan yi, saboda me? Shine mutumin da ya ɗauki kafa ya je har asibiti lokacin da na accident ya gaishe ni, ba tare da wani abu ya taɓa shiga tsakanina da isa da shi ba, ko bisa mistake ba abin da ya taɓa haɗa da Almustapha. Amma wannan zuwan da ya yi na ji daɗi, wannan ya sa na ce zan ba shi gudunmawa. So amma Allah bai ba shi ikon ya tsaya ba, maybe sai nan gaba. Shi ramakon alkhairi ba shi da ƙarshe. Idan aka ma karama ba sai ka jira an sake maka za ka rama ba, in aka yi maka kararrama ne kawai. To haka ne. So ina baiwa Kashim Shettima gudunmawa ne a bisa taimaka min da ya a lokacin da nake neman taimako. Ya zama mutumin kirki a gurina. Idan mutumin banza ne a gun kowa, ni a gurina mutumin kirki ne. Kuma haka zalika kai ma ban taɓa mu'amala da kai ba, ganin ka na yi kawai kana kare mun mutunci na, kana yaba ni akan wasu abubuwa. To kaga kai abin da in kai shuka, abin da ka shuka shi zaka girbe. Ina yaba wa waɗanda suka taimake ni, suka bani a gudunmawa, suka damu da ni. Ni ma ga wasu wanda ban musu komai ba kuma suna damuwa da ni kuma suna taimaka min.
A gurin da ake so a ɓata ni in zama baƙi a idon duniya. A duk shekarun da na yi a masana'antar nan, kusan shekara 18, billahi lazi la ilaha illa huwa, in ban fito na kare kaina ba, ba wanda zai fito ya kare ni. Shi yasa na yi ta kwaɓa a baya saboda ƙoƙarin kare kaina. To amma yanzu an zo zamanin da ko me za a faɗa, ba zan yi ƙoƙarin kare kaina ba, saboda babu wani abu da zan yi in burge makiya. An zagen, an zagen, sai zo ya shiru, saboda na tabbatar da cewa yau idan Adamu ya wani abu na aikata ko sharri aka yi min, in Allah yadda cikin kwana 2, 3, sati guda wani zai yi wani abu can wanda za a daina zance na a koma nashi. So kaga ita midiya ba ta da gwani. So ina godiya gaba ki ɗayan ku, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bani ikon biya muku ta hanyoyin da Allah ya bani. A wani abin da yasa bana iya ni in tara mutane yanzu wai in ce musu an ci mutunci na, ku je ku kare mutunci na, saboda waɗanda na yi shekara 20 da su, waɗanda na ba gudunmawa daidai gwargwado, ba su kare mutunci ba. A gabansu ake ma zagin nawa, kuma su yi shiru saboda kada su yi magana ɗan abin da ake ba su a wannan ya zo ya lalace, a daina ba su saboda sun tare min rigima. So wannan dalilin yasa ban yadda na tara wasu ba, saboda mai bashi ne. Idan suka fito suka kare mutunci, kowa wata rana zai zo da kokon baran shi ko kuma kokon alfarmarsa, yana buƙatar in shiga masa cikin wani abinsa ko in bashi gudunmawa ko in yi mai, duk ina iya yi. Amma idan ya zama kamar bashi ne, ba na jin daɗinsa. So shi yasa duk wanda ya zo da shi, idan ban yi abin ba, har gwada mutane nake. Wallahi Allah, ina da iko da halin wani lokaci mutum zai nemi abu in yi masa, ina da dama, amma ba zan yi ba saboda ina so in gani in ban bashi ba zai canza, ko a'a in ban bashi ba zai ci gaba da zama da ni. So ina godiya, ka sanar da su cewa in Allah yadda zan shiga cikin nima group din a riƙa tattauna da ni, kuma ina ba su abubuwa genuine, saboda kar a zo a riƙa mistake ana faɗan abubuwan da ba gaskiya ba ne, ko da a kaina ne ko da akan wani. Ba zan so haka ba. Kuma ba na rigima da kowa ni yanzu. Ba abin da na fi so kamar zaman lafiya. Ina son in zauna lafiya saboda shekaru na ba wasu masu yawa ba ne, amma ni gani nake na zo gangare. So bai kamata in ci gaba da yarinta da yin abubuwan da ba su dace ba. Ya kamata a hankali in riƙa kautar da yadda mutane suke mana kallon jam'u a masana'antar. Idan masana'antar bata shirya gyarawa ba, to sai yi ƙoƙari layi na ne in gyara, saboda an haɗu da Allah lafiya, in rabu da iyayena lafiya, in rabu da al'ummar musulmai lafiya, ba tare da a riƙa ɗauko wasu abubuwa waɗanda na yi ba na alkhairi ba a riƙa kwatance da ni da su. Shi yasa ga duk son kuɗi na, duk son kuɗi na, wallahi nake kau da kai wani guri, saboda idan ka biye wa kuɗi, wallahi addinin ka ma sai ka yi challenging ɗin shi. So kawaici da godiya ga Allah da kuma wadatar zuci ta ishe ka zaman duniya lafiya. Amma idan ka bi ɗan canji, za ka zo ka bi jaki, za ka bi doki, za ka bi alade, za ka bi duk irin wanda yake da ra'ayin ya yi duk yadda ya ga dama don ya samu wani abu, zai ja ka a tafi da kai da shi. Ka gani, duk abin da aka ce manzo Allah tsaya da mutum, Allah ya ce idan ana so a san wane, to a duba abokanansa. Duk abin da abokanansa suke, ko shi bai yi, to za ka ji mutane suna maganin cewa halinsu ɗaya. Ba ƙarya ba ne. Idan ƙwarya ba ta haɗu da abokin burminta ba, to fashewa ma za ta yi, amma in ta samu sai ka ga komai ya cika cif cif.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na jawabin Adam A. Zangon, inda ya ayyana cewa baya cikin wata jam'iyya da za a ce ita kaɗai yake ciki, a'a, kowa zai iya tallata shi, inda amma ya ce Kashim Shettima tabbas ya taimake shi a rayuwa, zai iya gudunmuwar da zai bashi, shi yasa ya kafa wata ƙungiya ta Hannun Kashim.
Shin me za ku ce akan wannan jawabin na Adam A. Zangon? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.